Tattaunawa tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila, wanda Firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu zai halarci babban birnin ƙasar Amurka. Haka zalika za mu ji cewa bayan kwana guda da tattaunawa tsakanin Amurka da Iran, babban kwamandan rundunar tsakiya ta sojojin ƙasar Amurka, US Central Command, tare da wakili ta musamman sun halarci babban jirgin ƙasar Amurka da ke girke a bakin teku. Shugaban juyin juya hali na ƙasar Iran ya yi zazzafan martani da saƙo a bayan tattaunawar da aka yi tsakaninsu. Wa'innan dai su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna tare kuma da jin irin makaman da ƙasar Amurka ta girke a bakin teku. Kar a manta dai, idan yau aka fara zuwa wannan tasha, ai ƙoƙari a danna mana subscribe a kuma danna alamar kararrawa, haka zai sa a samu dukkan bidiyon da muke ɗaurawa ko da yaushe. Kamar yadda muka ce dai, wato bayan kwana guda da tattaunawa da aka yi tsakanin ƙasar Amurka da kuma ƙasar Iran, kwamandan rundunar tsakiya ta sojojin ƙasar Amurka, US Central Command, tare da wani wakili ta musamman sun ziyarci babban wato teku na wato ainihin kusa da ƙasar wato Iran, wanda kamar yadda muka sani, ƙasar Amurka ta girke babban jirginta mai amfani da makamashin nukiliya. Wannan mataki yana daga cikin babban matakin da ya ƙara razana duniya, da kuma ziyarar da ƙasar wato ainihin Isra'ila ta ɗauki jiki ta tafi zuwa ƙasar wato Amurka. Wannan yana daga cikin manya-manyan batutuwa da ya ɗauki hankalin mutane. Haka zalika za mu ji cewa akwai martani da babban janar na rundunar sojin Iran wanda ake ce Sayyidi Abdulrahim ya bayyana wato cewa duk wani yunkuri da ake ƙoƙarin tilasta su domin su shiga yaƙi gadan-gadan, wannan babban kuskure ne da kuma ƙasar Amurka za ta wato ainihin koka ita da kanta. Wato Amurka za ta koka da kanta a wannan yaƙi da take ƙoƙari ko take shirin tilasta a shige shi tsakaninta da ƙasar Iran. Sai kuma martanin da wato jagoran juyin juya hali na ƙasar Iran ɗin yayi, wanda ake cewa Sayyidi Ali Khamenei, shi ma yayi zazzafan martani. Martanin ya taɓa yin ta, amma dai an yi wato ainihin dawo da ita ne cewa wato ba za su taɓa dankwafawa ko kuma rankwafawa ko durƙusawa a gaban maƙiyansu ba. Wato Amurka maƙiyansu ce, kuma ba za su duka a gabanta domin muradun ƙasar Amurka ba, za su ba don komai ba sai don kare muradun ƙasarsu. Kamar yadda muka ce, abubuwa guda biyu sun tada hankalin mutane bayan wannan tattaunawa. Abu na farko shine ziyarar da Firaministan ƙasar Isra'ila zai kai domin tattaunawa da shi da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Wannan kai tsaye ka san cewa wannan yana daga cikin tattaunawa ta musamman ta kusa-kusa da za a yi, dole wajibi shine tattaunawa tsakanin Iran, wato akan Iran da wato rikicin da za a iya fuskanta ko kuma yaƙin da za a iya fuskanta a tsakaninsu. Wannan yana daga cikin babban abin da dole za a tattauna. Haka zalika ziyara ko kuma aike ta musamman da aka tura wato rundunar sojoji, wato da kuma wato babban kwamanda na ƙasar Amurka da kuma wakili ta musamman da aka aika shi zuwa wannan teku da ƙasar Amurka ta jirke makamanta a wannan wajen. Wanda a nan gaban, kamar yadda na ce, zan ɗan yi bayani game da wasu daga cikin manyan makamai da ita ƙasar Amurkan ta girke a wannan teku, wanda teku ne wanda yana da kusanci da ƙasar Iran, wanda idan za ta yi amfani da wannan tekun za ta kai hari ba tare da ƙaƙƙautawa ba. Wannan yana daga cikin abin da ya sa ta jibge makamai masu wato tarin yawa a wannan yankin. Daga cikin makaman shine sojojin ƙasar Amurka an aika su zuwa wannan yankin, an jirge ko kuma an jibge makamai masu yawa ƙwarai da gaske. Daga ciki akwai wato F-35. Wannan jirgi ne mai yaƙi da ɓoyewa, wanda yana ɓoyewa ƙwarai da gaske wajen yaƙi, ma'ana za a iya harba shi kuma ya ɓoye kansa ba tare da an gan shi ba, duk da cewa akwai ko kuma wato kamar jirgi mai. Haka zalika akwai wani jirgi, saboda akwai jirage, akwai missile da suka aika, wanda zamu muna wato bayani akan jiragen ne. Akwai wani jirgi shi ma na gaba wanda suke ce mai Spider wato Horn, wato jirgi ne mai wato hot, mai jirgi mai sauƙin gaske ko kuma mai saurin gaske, cikin gaggawa ke tafiya domin kai farmaki. Akwai kuma wani wato shi ma jirgi wanda shi ma jirgi ne wanda suke ce suka ce wato suka sa mishi mai suna EA wato 18. Jirgi ne na yaƙi wadda kuma na musamman ne, yana daƙile makaman da aka wato turo mishi, ma'ana aka harbe shi ko aka kai mishi farmaki, zai iya daƙile abin da yake kawo mishi hari ɗin, zai kuma ci gaba da wato ainihin tafiya. Haka zalika akwai F-15E daga wato makaman wato jiragen, wanda shi ma wannan jirgi ne, babban jirgin yaƙi ne na ƙasar Amurka mai ƙarfin gaske da kuma sauri cikin gaggawa. Akwai makamai masu linzami, wato su ma ga wasu daga cikinsu wanda duka Amurka ta aika da su. Akwai wato wani makami da suke ce mishi 139 drones, wato wani makami ne wanda yana da saurin gaske. Shi ma aka ce yana daga cikin makamai masu gudun gaske da ƙasar Amurka ta wato aika. Akwai kuma wato wasu missile missile ɗin wanda ba sai mun lissafa da su ba saboda suna da yawa ƙwarai da gaske. Su ma duka suna daga cikin makaman da ƙasar Amurka ta tura, ba don komai ba sai don tunkaran ƙasar Iran game da wannan shirin yaƙi da ta yi, ko kuma a ce shirin ko ta kwana. To menene dalilin da yasa ƙasar Amurka ta razana ko ta firgita ta kasa wato tunkaran Iran kai tsaye? Daga ciki shine akwai shirye-shiryen da ita ma karan kanta ƙasar Iran ɗin ta yi, wanda wa'innan shirye-shiryen ya ƙara razana ƙasar Amurka da kuma ƙin kai mata farmaki, wato ko kuma yi ma Iran ɗin shiga sauri, wanda yana buƙatar nazari. Idan ba a manta ba, ana gab da shirin yaƙin, ina ga akwai wani dare da aka yi ta tunanin cewa a wannan daren za a kai farmaki. Ina kamar 20 da ko nawa ne na watan da ya fita aka yi tunanin cewa Amurka za ta kai wannan farmaki, to amma sai ta kasa kaiwa. To a cikin wannan daren akwai rundunar sojoji na ƙasar Isra'ila, wato na ƙasar Amurka, da suka nuna cewa kai wannan harin da Amurka take ƙoƙarin yi fa ya yi sauri, ya yi gaggawa, don ba su gama shiryawa ko sun kintsa shirin wannan yaƙin ba. Kaga wannan yana gwada maka su karan kansu sun fara karaya, ma'ana suka ce suna buƙatar isasshen lokaci domin shiryawa ta musamman domin tunkaran wannan yaƙi. Saboda me? Saboda fa sun ɗibo wannan yaƙi ne da faɗin gaske, yin ta za a yi da gaske, kuma dole sai an buga mu dai je zuwa za kuma a gani. Kamar yadda na ce, ita ma ƙasar Iran ɗin akwai makaman da ta jibge da take ganin cewa wato wanda yana daga cikin abin da ya sa ita ƙasar Amurka ta ƙara razana da wa'innan makamai da kuma wato firgita ƙasar Amurka da yasa ta kasa kai farmakin cikin gaggawa. Da su karan kansu rundunar sojojin, yana daga cikin abin da yasa suka gani da kuma shirye-shiryen da Iran ɗin ta yi cikin gaggawa cikin ƙanƙanin lokaci, suka ga cewa eh, kamar ma already ta riga ta shirya dama na shirin wannan yaƙin, ba wai dama yanzu ne take shirin shiryawa ba, a tuni ta daɗe da shiryawa. Wannan yasa suka firgita su ma suka ga cewa fa in aka shiga wannan yaƙin, wani ƙazamin yaƙi za a yi, kuma suna ƙoƙarin shiga yaƙin ta hagungunce ba tare. Iran tana da wani wato yanki ko kuma a ce babbar runduna na rundunar sojoji, wanda wajen suna ce mishi Bandar Abbas, babban tashar wato sojin ruwa ne wanda yana kusa da Hormuz ne, wato tekun Hormuz, wanda sojojin ƙasar Iran ke shawagi, ke kaiwa da dawowa akan wannan wajen, kuma sun jibge makamai masu tarin yawa a wa'innan wajaje. Iran ɗin ta kai makamai masu yawa, akwai missile, akwai makamai masu linzami, akwai jirage marasa matuƙi, akwai ga sunan dai bila adadin. Ita ma ta kakkai wato wa'innan jiragen wannan wajaje, ta riga ta jibge domin shirin ko ta kwana, wanda kamar yadda na ce, wato ta yi wani shiri ne, shiri mai cike da haɗari, wanda yana daga cikin abin da ya sa su Amurka suka razana, wanda kamar yadda na ce, in suka kalli missile, musamman Amurka, wato Iran ta yi suna ƙwarai da gaske wajen missile, wato masu dogon zango da kuma masu haɗarin gaske da kuma jirage marasa matuƙi, wanda kamar yadda a bidiyon da muka yi a baya cewa mun faɗi, akwai lokacin da aka ce da ta gama wato ƙirƙirar wasu jirage wajen guda 300,000, an ce a rana tana fitar da jiragen kullum, wato kusan kullum tana fitar da guda 400 ne, kullum sai ta fitar da 400. To kaga za ta tara jirage masu yawa ƙwarai da gaske, banda missile missile da ake can kuma ana ta ginawa, ana ta bugawa, wato haɗawa, wanda su ma suna daga cikin abin da zai zamto ma wato ƙasar Amurka haɗari. Wanda shi yasa a cikin tattaunawar da aka yi, babban abin da suka ƙara fara faɗi bayan makamin nukiliya da lalata shirin makamin nukiliya, abin da suka ƙara kawowa na gaba gaba shine yawan makaman da Iran ɗin ke ci gaba da mallakar su da ƙirƙirar su masu haɗarin gaske. Wani makamin ma yana kama da nukiliya, shi ba nukiliya ba.